تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon yin fassara daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin Musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ayyuka na ƙwarai da muke a wannan wata na Ramadan, Allah ya karɓa. Wurare da muka yi kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Addu'o'i da ibadu da muke yi a wannan wata, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa mafi girma na Allah ta'ala ya amsa mana. Addu'o'in da masu ƙaunar mu don Allah suke mana, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 13 a wata na Ramadan, hijira shekara ta 1445 ko abin da ya kama da haka. Na samu labarin daga cikin addu'o'i da muke yi tun fara tafsiri na wasu daga cikin 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da aka sace a jihar Sokoto, cewa Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Bi ma'ana, addu'o'i da muke da wanda mutane da dama suke yi yake bayyana cewa Allah yana karɓan addu'a. In ba karɓan addu'a ba, irin waɗannan ba sa iya yiwuwa. So karɓan addu'ar Allah yake yi tukunna sai ga an ba da nasara. Amma wayan ɗan adam bai isa ba, sai dai da taimakon Allah. To muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da taimakonmu. Waɗanda suka saura a hannu kaman a jiha ta Kaduna da Borno State da ko'ina a Najeriya wanda aka riƙe su don zalunci, Allah ta'ala ya kuɓutar da su, Allah ta'ala ya 'yantar da su. Mu da muke kubuce, muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da kare mu gaba ɗaya. Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Injiniya Sila, in akwai tambaya mai ma'ana ɗaya ko biyu sai a karanta insha Allahu ta'ala. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Kafin mu shiga tambaya kai tsaye, akwai Ado Inuwa, ana neman sa a waje, matarsa ta yi hatsari, sai ya gaggauta ya je. Allah ya ba ta lafiya. Malam mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana."
Amin ya hayyu ya qayyum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce, "Dan Allah malam, ina so a ƙara mun bayani akan Annabi Zulkifl, domin akwai wasu wadda suke cewa ba annabi ba ne. Ni kuma a sani na yana daga cikin annabawa da manzannin Allah guda 25 da aka kirgo su a cikin Alkur'ani. Amma ina so malam ya ƙara mun bayani. Na gode, a sha ruwa lafiya. Daga Habibu Ahmad Aminu Bauchi."
Malam Habibu, to mu ma Allah ya sa mu a cikin Habib din. Ibnu Kathir rahmatullahi alai cikin littafinsa na Albidaya wan Nihaya, a volume na farko, namba na 516, ya yi magana akan Zulkiful, shin cewa shi annabi ne ko ba annabi ba. Littafin Ibnu Kathir rahimahullah na Albidaya wan Nihaya yana kaman rubuta dukkan tarihin duniya ne.
Don ya fara daga halittan farko da Allah ya, shin alƙalami ne ko al'arshi ne, wanda mun yi magana a tafsirin iyaye mata ɗazu da safe. So yana rubutu ne akan Albidaya na duniya wa nihaya, zuwa inda Allah ya kaddara rayuwarsa ta kare. To shine yake ta documenting. To a wannan littafi na Albidaya wa Nihaya, a volume na farko, namba na 516, ya yi magana akan Zulkiful, cewa annabi ne ko ba annabi ba. Sai ya ce wal mashhur, abun da ya shahara kuma yake mafi tabbatuwa a wurin ahalul ilmi shine Zulkiful annabi ne, ba kawai salihin bawa ba ne. Shine magana tabbatacciya cewa annabi ne. Ya ce kuma dalili akan haka shine Allah Ta'ala ya kira sunansa a cikin jerin gwanan bayinsa na kware, kuma dukkan waɗanda ya kira sunan Zulkifil a ciki dukkaninsu annabawa ne. Zulkifil sunansa ya zo wurare nawa a Ƙur'ani? A wurare ƙwaya biyu ne: wa Ismail wa Idris wa Zulkifil kullum minas salihin. Wannan na farko kenan, kullum minas sabirin ko? Wa Ismail wa Idris wa Zulkifil kullum minas sabirin. Wannan zai zama cikin Suratul Anbiya, aya ta 85. Sai na biyu, ina na biyun yake? Banda An'am, Suratu Sat. Wadhkur Isma'ila wal Yasa'a wa Dhal Kifl wa kullum min al akhyar. Wannan zai zama aya ta 48 a cikin Suratu Sat. Waɗannan su ne wurare biyu da sunansa ya zo a Ƙur'ani: Anbiya'i 85, Sat 48. Ya ce in ka duba jerin gwanan, iji Ibnu Kathir, ai duk inda aka kira sunan cikin jerin gwanan annabawa ne da manzanni. Muhallu shahid, Allah Ta'ala yake cewa wa Ismail wa Idris wa Dhulkifl. Kaga ga Ismail, annabi ne ko ba annabi ba? Sannan Idris fa? Sannan Dhulkifl. To me yasa zaka cire shi a cikin su? Sannan in ka koma aya ta 48 a Sad da ya ce wa dhkur Ismaila wal Yasa'a wa Dhulkifl, su uku ya kira, kuma sai ya ce me? Wa kullum min al akhyar, dukkanin suna cikin zababbu. Jamaluddin al-Qasimi rahmatullahi alai a tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya ta 48 a cikin Suratu Sad ya ce wa kullum min al akhyar iya nufin ai min al anbiya wal mursalin ne. Yana ishara cewa iya cikin zababbu, ai cikin annaba da manzanni Allah ya sa shi a ciki. Haka Sheikh Abdurrahman bin Nasir bin Abdullahi bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai, wanda yake Allamatul Qasim kuma shaihin babban malamin mu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a ƙarƙashin wannan aya ta 48 a cikin tafsiri nasa na Tafsirul Karimin Rahman, ya ce wannan yana ishara da ya ce wa kullu min al-akhyar, ishara ne na cewa waɗannan zaɓaɓɓu su ne annabawa na Allah. So da haka ala ayyi halin, ƙauli da ke tabbatar da cewa Zulkifil annabi ne shine abin da ya fi tabbatuwa a wurin ma'abota ilimi, tare da kuma cewa e daman an samu saɓani, amma wannan shine abin da jerin gwanan ayoyi ke nunawa, shine maganganun magabata ke nunawa. Kuma a magana mafi inganci na malamai da dama shine cewa ya zo bayan Annabi Idris da Annabi Ayyub ne, saboda a kissosi da kuma rayuwarsa tana kama da irin rayuwarsu da Ƙur'ani ya ba mu labari. Zulkifil sun ce a asalin zamaninsu a da a cikin takaddu ana kiransa da bashar ne, wato mutum. Asalin sun sami za ka ce mutum yau bashar, to haka ake gaya masa a wancan lokacin. So a magana mafi inganci a cikin Albidaya wa Nihaya da tafsirin Jamaluddin al-Qasimi da tafsirin na Sheikh Abdurrahman bin Nasir bin Abdullahi bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihim da wasu ma makamantan sun tabbatar da haka. Ko da yake akwai hadisi da ake kafa hujja da shi na kora cewa annabi ne, amma hadisin da'ifi ne jiddan. Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah tabbatar cewa hadisi ne da'ifi jiddan, saboda wani abu da ya faru na wata mace ta nemi taimakonsa, wai ya nemi lalata da ita, har zai yi lalatan sai kuma ta ce masa ya duba girman Allah, sai ya fasa. Daga baya ya wayi gari sai ya ga an rubuta cewa Allah ya da shi a ƙofar gidansa. Wannan hadisi ne mai rauni da tsananin rauni. Kuma jingina irin wannan ga annabawa, irin wannan kazanta ko daga salihan bayi bai dace ba, bare annabi daga cikin annabawan Allah, baya dacewa a jingina musu. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da kai.
Amin.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Sheikh, Allah ya ji kan mahaifa, Allah kuma ya saka maka da alkhairi da alaramma da duk wani mai bayar da gudunmawa a wannan masallaci na Annur."
To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya hayyu ya qayyum. Da addu'o'i da aka yi muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma da kuke mana wannan addu'a muna muku irin su gaba ɗaya.
Sai yake cewa, "Ya Sheikh, ina matuƙar ƙaunar ka wadda ya sa ba na iya cikakkiyar awa ɗaya sai na bibiyi karatunka."
To, Allah da kake ƙaunata don shi ina roƙon ya ƙaunace ka.
Yake cewa domin da kai da marigayi Sheikh Dr. Ahmad Bamba Kano kun yi matuƙar tasiri a rayuwata ta yadda na koma makaranta na yi karatun addini tukuru tun ina 100 level a jami'a. Allah ya saka muku da Aljannatul Firdaus.
Amin. Malaminmu ko babanmu Dr. Ahmad BUK, Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa, insha Allah.
Sai yake cewa tambaya ta ita ce, idan mutum biyu ko sama da haka suka baiwa wani abun buɗe baki da niyyar ya yi buɗe baki su samu ladansa, sai ya karɓi na guda ɗaya ya yi buɗe baki da shi, na ɗayan ku sai da ya bari bayan ya yi sallan tarawihi ya ci, shin dukkansu za su samu ladan azumin? A sha ruwa lafiya, daga Mubarak Yusuf Garun Malam Kano.
Malam Mubarak, me yasa kai wannan tambaya? Har ga Allah, me yasa? Mutanenmu dai suna da zurfin tunani. Maybe critical thinking ɗinka ne yayi yawa. Ka ba mutum abin buɗe baki, na ruwanka da yaushe ya ci? Ba ka riga ka ba shi ba? Na'am, ladan yake nema. Allah ai ba zai haramta masa lada ba. Shaikhul Islam rahmatullahi alai cikin Ikhtiyarat a shafi na 194 ya yi magana a ƙarƙashin hadithin Abu Dawud rahimahullah da sauran malamai, wanda shi yake bayyana falalan ciyarwa, wanda hadithin yana cikin Sahihul Jami', hadithi na 6514, da ke cewa man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajri sa'im ghaira annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'a. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq radiyallahu an ya ce duk wanda ya ba da abun buɗe baki ga mai azumi, Allah yana bashi kwatankwacin ladan mai azumin ba tare da an tauye ladansa na komai ba. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan hadisi cikin Ikhtiyarat nasa sai ya ce wannan hadisi abin da yake ishara gare shi shine cewa abin da ka ba wa mai azumi da zai ƙoshe shi zai baka wannan ladan. Shine in ka samu abin da zai ƙoshi mutum, misali a ce dibino ɗaya zuwa biyu zuwa uku, da ɗan abin da za a iya sha kamar roba ta ruwa guda ɗaya, sai aka samu misali kwanan shinkafa, aka ɗan samu ko ɗan haƙarƙari a kai aka ɗora, ko kuma aka samu ɗan yankan nama ɗaya ko biyu aka ɗora. Mafhum? Tayyib. Aka ɗan sa kwanan da ya kai gejin mutum ɗaya, kuma gejin ciki a ka'ida shine abinci ana cin kashi ɗaya cikin uku ne, 1 over 3, abun sha 1 over 3, numfashi 1 over 3. To sai ka ba mutum abincin da zai iya ɗaukan kashi ɗaya cikin ukun ƙwaryar cikinsa, abun sha kashi ɗaya cikin ukun ƙwaryar cikinsa, 1 over 3 kuma na numfashi ne, don ba so ka cika abun dam-dam, ana so ka bar space na numfashi. Sai ka ba shi kwatankwacin wannan. Sai ce wannan shi ne abin da hadisi yake nufi. So bisa ga wannan maganar Shekul Islam rahimahullah, za mu iya istinbadin cewa in na samu mai azumi, sai Allah ya bani dama, sai in ɗauki kwanon abinci ɗaya na tuwo da miya, sai aka sa abinci, sai in ɗauki ɗan dibino in sa, aka samu robar ruwa aka ɗora, maybe ma Allah mun damun soɓoro da sai in samu soɓo lafiyayye sai in ɗora. In kuma ɗan Abuja ne sai a bashi Five Alive ko? Da fatan malam ba zai ji ni ba. Allah zargi malam yana tsokana da Five Alive, shi ce malam ba zai ji ni ba. Muna da malam mai Five Alive insha Allah ta'ala. A Abuja ne wani, amma mu da muka tashi a Gombe mun san sunansa da Sheikh Haruna Isa Mubi ne, ko a ce Fasa Giwa. To amma a nan wurin yanzu kuma mun ji Five Alive ne. To yau na ɗan tsokano malam kenan. Allah ya kara masa lafiya da imani da shirya. To in Abuja ne sai aka ɗan ƙara da Five Alive.
Idan na bawa mai azumi, haƙƙina ne riƙa bibiyan ya ci ko bai ci ba? Na bashi ya karɓa. Ai aikin da ke kaina shine me? Bayarwa da kyautatawa. Mai yiwa ma na ɓuya na bayar, bana so wani ya gani. Ai kissar Yusuf ta ishe mu: innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al muhsinin. A cikin Suratu Yusuf aya ta 90 zai zama. Kaga ai Allah sai ya ce baya tauye ladan masu aiki. In ka kyautata mutum, ko da bai aiki da shi ba, wannan tsakaninsa da abin da ka bashi, kai dai ka riga ka bashi. In ma ya bar abincin ya ruɓe, laifi yayi a wurin Allah, tsakaninsa da Allah. Amma kai da ka bayar, Allah baya hana ladan masu ihsani. Ai kai aikinka shine bayarwa. Ko iyalinka ka nemo abinci ka bata, kana da ikon ka tilasta bakinta ka matse shi ka ce sai ka dura mata? Ai ba iya yi. Hausa suka ce ko Laraba suka ce kana iya kora jaki zuwa ga kogi, amma baka da ikon tilasta shi ya sha ruwa. Kai da ka mallake shi, wajibi ne ka bashi abin da zai ci ko abin da zai sha, amma baka da ƙarfin da za ka kama bakin jaki da ƙarfi ka buɗe ka ce sai ka sha. Ai ba zai yiwu ba. Dan adam ba iya tilasta shi ya sha ruwa. Ko ɗanka ka buɗe ka ce sai ya sha da ƙarfi, sai ka je ka sa ya ƙware. So a ƙa'ida ta addini, in ka ba da haƙƙi ka juya baya, ba ruwanka. Wanda ka ba ganin damansa, ko ya ci ko ya ba wani ko ya kai wa iyalansa. Kai dai ka ba da abin da zai kai ga mai azumi, kuma kana neman ladan da hadisi ya yi bayani, ka kammala aikinka. Abin da ya biyo baya kuma wannan shi ya shafa. Wallahu ta'ala a'alam. Allah shi ya barwa kansa sani. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 13 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445. Muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani in an fara kirge daga sama: Fatiha, Bakara, Ali Imrana. Jiya ina kyautata zaton mun tsaya ne kan aya ta 129. In haka ne, to yau za mu tashi kan aya ta 130. In kuwa ba haka ba ne, to aran ma sai tashi kan inda za mu tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار
Allah Ta'ala ka sa mu a cikin ahalul Qur'an. Allah Ta'ala ka sa mu a cikin ahalul Qur'an. Allah ka sa mu a cikin ahalul Qur'an. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi girma, Alhayyu Alqayyum, ka sa mu daga cikin ahalul Qur'an, kuma ka sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. Allah Ta'ala ka sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka mana baiwa da aiki da Qur'ani. Allah ka mana baiwa da aiki da Qur'ani. Allah ka mana baiwa da aiki da Qur'ani. Allah Ta'ala ya ce a aya ta 130, wanda yadda na faɗa haka aran ma ya tashi a kai: Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah Ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Fara aya da ya ayyuhal ladina amanu, Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu da Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, suka ce ishara ne na cewa wannan aya ta fara da ɗayan biyu ko duka biyu, ko umurni ko hani ko umurni da hani. Dukkan ya ayyuhal ladina amanu a ƙur'ani babu inda ta zo face akwai umarni a bayanta ko akwai hani a bayanta ko akwai umarni da hani a bayanta. Ya ayyuhal ladina amanu nawa muke da shi a ƙur'ani? Na'am, muna da ya ayyuhal ladina amanu 89, guda 89. Sannan a ina suke a ƙur'anin? A Bakara muna da nawa? Muna da guda 11. Allah ya maka albarka. A Bakara kadai muna da guda 11 a cikin 89, kuma guda ƙwaya ɗaya ne bata fara daga farkon aya ba. Ita ce wacce? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Zai zama wani sura? Ahzab aya ta nawa? Aya ta 56. Ita kadai ce ta fara daga tsakiyar aya. Rabin ayar shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Ta kuma ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Koma bayan wannan, duk inda kaga ya ayyuhal ladina amanu cikin maganar Allah, daga farkon aya ake farawa. Mafhum? Tayyib. Ibnu Uthaymin rahimahullah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ce tawjihul khitab bin nida yadullu ala ahammiyatihi. Fara magana da ainihin nida, kira, iya bayyana muhimmancin magana ne. In na kalle ka haka na ce Isa Sudais, darajarsa da muhimmancin bai kai in ce ya Isa Sudais ba. Fara cewa ya Isa Sudais, wato ya wane, shine kira, ya fi nuna muhimmancin me zan fada da kawai in ce Isa Sudais. In na ce ya Gwani Abdullahi Abba, ya fi muhimmanci dan ce Gwani Abdullahi Abba. So ya ɗin nan da Allah yake fara kiran mu mu masu imani da ita, iya bayyana labarin da zai gaya mana babban labari ne. Labari ne da ake so mu gyara zama, mu karkada kunnenmu, sannan mu miƙa kunnenmu saurari mai Allah Ta'ala zai faɗa. In ka tara dukkan ya ayyuhal ladina amanu na ƙur'ani, ka karanta su, ka fahimce su, kai aiki da su, da ikon Allah za ka je aljanna. Waɗannan ya ayyuhal ladina amanu, in ka tara su ka bi su, za ka je ka aljanna insha Allahu Ta'ala. Alkawarin Allah gaskiya ne, saboda mai babu inda zai kira ya ayyuhal ladina amanu a Qur'ani face yana bayyana maka wani abu ne da zai kai ka aljanna ko kuma zai tsiratar da kai daga fadawa wuta gobe kiyama. Don haka ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani, la ta'kulur riba, kada ku ci riba. Ar-riba ma'anarsa a lugha, a harshen Larabci, shine az-ziyada, kuɗin da abin da ake karawa, ƙari shine riba. Amma a shari'a kuma shine da aka siffata da cewa ar-riba adhafan mudha'afa, da ke ishara zuwa ga ƙari ne a cikin kuɗi ko dukiya ko abin da ya kama da wannan. Amma asalinsa a luga shine ƙari. Sai Allah ya ce la ta'kulu ar-riba, kada ku ci riba. Menene misalin riba ƙwaya ɗaya? Da shine usury.
Kaman kuɗi da ake bayarwa na banki da ke mu'amala da riba, wannan riba da shine usury. Sai dai sharrin shaidan sai canja sunan, sai ya zama interest maimakon a ce usury, usury. Shaidan yana da mugun dabara, ko dila ba da kai shaidan dabara ba. Sai ya ga in ya bar usury zai jama'a za su gane, sai ya kira shi da interest. A wurin Laraba, maimakon a ce masa riba, sai su ce masa fa'ida. Wai fa'ida shine sunansa. Kage sharrin shaidan Iblis, Allah ya kare mu daga dabarbarunsa. Maimakon mu ma da muka auri kalmar ainihin Larabcin mu kira mu ce kuɗin haramun, sai a ce wai kuɗin ruwa. Kuɗi na me? Kuɗi ne na ruwa kawai, haka ake faɗa. Kaga ai bai nuna maka girman laifin. Kusan kowane yare ka je, za ka samu shaidan ya yi dabara ya raba mutane da hakikanin kalmar riba, ya bata wata kalma ta daban da suka riƙe. Wannan shine sharrinsa. Yau idan mutum ya kira luwaɗi da sunan aure, wal iyadu billah, wannan ya halartar da luwaɗi? Bai halartar ba. Don haka canja sunan abu mai muni da mai kyau, dukkan sunan nan baya halartar da abun. Shine babban darasi. Kuma in abu mai kyau ne, duk yadda wani ya so ya ɓata shi, baya ɓatuwa. Idan mutum ya zo zai yi buɗe baki, ya kawo ruwa zai sha, sai wani ya kalla sai ya ce wannan giya ce. Ya mai da ruwan haramun? Bai mayar ba. Saboda mai ba sunan ne muhimmi ba, asalin abun da kuma hukuncin da Allah ya bashi shine muhimmi. Ƙarin darasi da Allah ya ce kada ku ci riba. Shin wanda ke karɓar riba, misali ta banki ko ta kasuwanci, abinci kaɗai yake ci da ita? Ai yana iya sayan tufafi ya saka, yana iya shan ruwa da ita, yana iya gina gida da ita, yana iya sayan keke ko mashin ko mota, yana iya sayan gona da ita. Amma sai aka ce kada ku ci. Me dalili? Saboda dukkan nau'in amfanuwa da dukiya ta halal ko ta haramun, babu abin da ake ba muhimmanci kamar ci din. Saboda in jiki bai ci ya ƙoshi ba, ai gidan bai da amfani, rigar bai ta da amfani, abin hawa bai da amfani. So a dukkan hanyoyin amfanuwa da dukiya ga ɗan adam yake nema don kansa ba don taimakon wani ba, to shine cin abincin nan shine haƙƙi na farko. Sai an ci tukunna sai a sha abin sha. In wasu ya taimaka wa, kana ba wa mabukaci kuɗi yanzu, ga kyautar ₦10,000 ko 20 misali, tunaninsa na farko shine akwai abinci a gida ko babu. Har sai an samu abincin yake tunanin kuma to an yi kayan sallah ko ba a yi ba. Amma cin nan shine na farko. Shi yasa sai Allah ya kira abin da aka fi amfanuwa da shi shine ci fiye da sha da tufafi da wajen zama da ake da dukiya ta halal ko ta haramu. Sai ce la ta'kulur riba, kada ku ci riba. Riban nan sai ce adhafan mudha'afa. A wata kira'a adhafan mudha'afa, ba mudha'afa da ja ba. In ka ɗauki mudha'afa, kaga kana jansa ne kawai tabi'i. Amma in ka ce mudha'afa babu ja, shadda ce, mudha'afa ya zama ismul maf'ul. Kada ku ci riba wacce take mudha'afa da ake ta ninninka ta rubi bayan rubi. Wannan aya ta fara magana ne akan abin da ake a jahiliya da addinin Musulunci ya haramtar da shi. Shine idan mutum ya zo sai ya baka bashin kuɗi ko abinci, sai ya ce da sharaɗin za ka dawo da shi bayan wata ɗaya ko shekara ɗaya. Idan shekara ɗayan ta yi, ajalin ya ƙare, sai ka zo sai ka ce ban samu halin biya ba, sai ce to babu damuwa, in daman za ka kawo kwano 100 ne, yanzu za a ƙara maka wata shekara, sai ka kawo kwano 120. In shekara ta sake ƙarewa, ka zo ka sake cewa ba hali, sai ce to ba damuwa, ai daman kwano 120 yanzu za koma kuma 140. To shine mudha'afa, haka suke yi. Sai a riƙa ƙarawa over time, daga lokaci zuwa lokaci sai a riƙa ƙarawa. Shi yasa a dukkan dukiya da ɗan adam yake ci, babu wani abun da ke da hatsari kai tsaye kamar irin riba da makamantar riba. Saboda in ka duba riba, cin riba yana daga cikin inda Allah Ta'ala ya yi magana mafi tada hankalin mai imani a ƙur'ani. Duk wata magana ta Allah na tada hankali, amma ka gade lalle ƙur'ani yana barazana, Allah Ta'ala yana bayyana ainihin halin mutum Da nuna cewa mutum in ya isa ya kaza, wallahi yana da wahala kaga irin dukiyar riba. Arama, za ka ba da misali ko da ɗaya?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Wannan zai zama Bakara aya ta 278 da 279. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Allah ta'ala ya ce, ya ku jama'ar da kuka yi imani, ku yi takawa zuwa ga Allah, ku nisanci dukkan abin da ya saura na riba in dai kuna da imani. Abun tsoron sai Allah ya ce, fa in lam tafalu fa'adhanu bi harbin minallahi wa rasuli. In ba ku ɗauki izina kuka daina ba, to a muku shela, a ba ku announcement, ga publicity kyauta, to ku maciya riba ku yi shirin yaƙi da Allah. Wannan ɓangaren dama Allah da manzansa ne, ɓangare na hagu maciya riba ne, su yi shirin yaƙi da Allah. Don Allah, ka taɓa jin magana mai tada hankali irin wannan? Imamu Malik, Malik bin Anas rahmatullahi alai, Imamu daril hijira, ya ce dukkan ƙur'ani a babin mu'amala babu wani abu na tsoro da ya kai maganan nan da Allah ya yi. A kuma ɓangaren ibada ya ce babu wanda ya kai shirka, amma a ɓangaren mu'amala babu abun da ya kai hatsarin cin riba. Fa in lam tafalu fa adhanu bi harbin min Allah wa rasuli, fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wala tuzlamun. Allah ta'ala ya ce kada ku kuskura ku ci riba, in ku za ku ci to ku yi shirin yaƙi ga Allah. In aka ce mutum zai yi yaƙi da Allah da manzansa, ai babu buƙatan tambaya, ka san ba zai yi nasara ba. Ko da rundunar Allah ba a nasara a kanta, balle yin yaƙi ko yaƙar Allah da manzansa, ba a nasara da wannan. Shi yasa Allah ta'ala yake ce mana, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ita riba, idan muka duba hadithi da malamai suka ɗauka shine usul na riba, shine hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwaya na Ubadatu bin Samit radiyallahu an, da yake cewa az-zahab bil-zahab wal fidda bil fidda wal bur bil bur wal sha'ir bil sha'ir wat tamr bil tamr wal milh bil milh mithlan bi mithlin sawa'an bi sawa'in yadan bi yadin, fa idha ikhtalafat hadhihi al asnaf fabi'u haythu shi'tum lakin yadan bi yadin. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi ne na 1587. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, zinare daidai da daidai, zinare da zinare, azurfa da azurfa, burri da burri, sha'iri da sha'iri, dibino da dibino, gishiri da gishiri, hannu da hannu cinikinsu, trade by barter kenan, hannu da hannu, daidai da daidai, sannan kuma me? Misali da misali. Mu kiyaye, hannu da hannu, daidai da daidai, misalin wannan daidai misalin wancan. Sai ce abin da yake koma bayan waɗannan guda shiddan, ku sai da su yadda kuka ga dama, amma kuma hannu da hannu, in ji as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ababe guda shida ya kira. Ya kira zinare da azurfa a ɓangaren dukiya. Malamai suka ce ya kira saboda daman asali tun a da a duniya da su ake nuna isa ta arziki. Zinare da azurfa, in za a yi gaye da su ake gaye, in za a nuna isa da su ake nuna isa. Wani basaraki a da sai kujerar zinare, wajen taka kafarsa na zinare, falansa adon zinare. Mu je mu ga irin pyramid na Egypt wanda ke Giza, wanda ake fito da mutane a akwatuna da aka yi preserving mummies.
Wato aka adana gawa ta shekara 3,000, 4,000, 5,000 ba ta rube ba. To sai ga an fito da mutum irin gawar Tutankhamun, ya mulki ƙasar tun yana shekara 8 har zuwa shekara 10 ya rasu. In ka ɗauki kujerarsa ta zama ta zinare ne tun a wancan lokacin. In ka ɗauki wajen takawansa na zinare ne. Hoton zinarin kuma abokanan gabansa ne ya hotonsu a wurin ɗora kafa, haka yake taka su duka da hotunansu a wurin an zana su. Akwatinsa na zinare ne. To zinare arziki ne da shi ake kwatanta darajar kuɗi a da. Sai kuma waɗannan ababe kamar burri. Me za mu fasara burri da Hausa? Na'am, shi ne kamar barley, barley. Me da Hausa? Eh, burru ko iburu. To aran ma ya ce iburu, shikenan, in kun fahimta kun gane. Sai sha'iri da sha'iri duka suna kama da alkama, kamar ana haɗa jinsi ana sa su a cikin species na alkama, haka ake ɗaukan su, duka gidansu ɗaya ne. Sannan kuma dibino da dibino, sha'iri da sha'iri, wannan ma yake bayyana mana darajar abinci. To waɗannan su kuma guda huɗu abinci ne, abubuwa ne da ake auna su da volume ko kuma da kilo. Volume shine na faɗi, kilo kuma na nauyi. To waɗannan guda huɗu haka su suke yi. Sannan shi ma zinari ɗin ana auna shi da kilo, ana ɗaura shi akan kilo. Waɗannan guda shida su ne fiyayyen halitta kai tsaye magana a kansu na maganar riba. Wasu daga cikin malamai sai suka ɗauki iya waɗannan su ne riba. Wasu kuma suka ce a'a, duk abin da ya shiga cikin jinsinsu na kuɗi ne ko na abinci, inda iya da siffar a sa shi akan kilo a auna ko a ce ga darajarsa, ko kuma ya shiga cikin abinci da ake sa kwano a auna, ko kuma a saka wani abu a auna, musamman suka ce abin da ake ci na yau da kullum na abinci, suna ga yana iya riba na iya shiga cikinsa. Ala ayyi halin, koma bayan irin waɗannan ababe, duk sauran matsaloli ijtihadi malamai suka yi. Amma a babin ijtihadi da ya shafi riba, saboda mu kauce wa wuta, duk abin da ake kokwanto a kansa to ka ƙaurace wa ƙari akan nasa ka kuɓuta. Iya da matuƙar muhimmanci. Dukkan wani abin da ake saɓani a kai, ka ɗauki janibin ba za ka ba da ƙari ba in daidai wa daida ne. Amma yanzu misali, in ka ɗauki kwanon dibino ɗaya da kwanon dibino biyu, in kai cinikinsu aka auna, yayi? Bai yi ba, akwai riba. Saboda akwai sahabin da ya zo da dibino ma na Khaibar ya ba fiyayyen halitta, ya ce muna aunan wannan mai tsada da kwano ɗaya, mu ba da kwano biyu. Fiyayyen halitta ya ce a'a, ya hana su. Sai dai ka sai da wannan dibinon, sai ka cika ta kuɗin ka sai wancan, amma ba za ka je ka auna ba, sai dai ka sai da naka ka je ka sai wancan, saboda ko da kwalitinsu ya saba, nagartarsu, ba a ƙari. In kai ƙari ya zama riba. Ibnu Uthaymin rahimahullah ya ce amma akwai abubuwan da babu riba a cikinsu. Ya ce misali mota, ni ina da motoci na tsofi guda biyu, a rama iya da sabuwa ɗaya, sai ya zama za mu yi musanye, sai na bashi tsofi biyu na karɓi sabuwa ɗaya, akwai riba? Ya ce babu riba a wannan babi, babu riba. Ya ce misali kamar lemo, riba baya shiga cikinsa, ko da ba an samu tafadul, ya ce riba baya shiga cikinsa. Kaman cucumber, riba baya shiga cikinsa misali. So akwai al'amura da aka ware da riba baya shiga ciki. Mafhum? Tayyib. So amma duk abin da kuma ake kokwanto a kansa, to barinsa shi ya fi dacewa. Shine ka'ida ta manyan magabatanmu irin su Imamu Malik rahimahullah akan saddu zari'a, toshe kofan barna, iya da matuƙar muhimmanci akan abin da ake saɓani a kansa. Don haka ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Kaga la ta'kulu riba, kada ku ci riba adhafan mudha'afa, da ake ninkawa ninkin ba ninki daga lokaci zuwa lokaci. Shi a ka'ida idan mutum ya zo ya ce zai karɓi bashi a hannunka, na kuɗi ne ko na abinci, don Allah duk wanda damuwa ta sa ya karɓi bashi, abun a ji tausayinsa ne ko abun a ƙara azabtar da shi? Abun a tausaya masa ne. Shi mai cin bashi abun tausayi ne, ba abun a yi mai a ƙara cutansa ba ne. A yana cikin illar mu a yanzu, tausayi ya yi ƙaranci. In kana mai ƙaramin ƙarfi da za ka tara mota a cikin garin ku ka ce da Allah mai mota Kai ni can kasuwa ko kai ni can layin kaza, sabon layi, sai ya ɗauke ka akan ɗan ƙaramin kuɗi ya kai ka. Amma ka fito ƙarfe 1 dare ka ce, "Don Allah, bawan Allah, a taimake ni." "Me ya faru?" "Iyali na ne ke naƙuda, za a kai ta asibiti." Sai ya ce, "To ai shi kenan, mun samu yanzu inda za mu yanka abin 1,000." Sai ce maka 10,000, saboda ya san me kana cikin damuwar da dolanka ne sai ka biya. Irin yadda muke a Ramadana, abin da ya dace kuɗinsa ya karu akwai dalili, akwai su. Amma akwai abubuwan da kuɗin bai dace ya karu ba, shi ma sai a ƙara kuɗin. Don me? Don dole mai azumi sai ya nema ya saya. Don haka sai a yi mai, sai a kaifa wuka. Wannan wukar babu wanda za a yanka sai talaka, bawan Allah da ya wuni bai ci ba bai sha ba. Shi ake buƙata a yanka da wuka na me? Na kayan da ake sayarwa. Daga Ramadan ya zo sai kaya su haura. Bare yanzu daga kata mutum sai ce subsidy, subsidy, subsidy. Kowa zai kara kwai kansa sai ce subsidy, wai subsidy ne. Wani ya tara mai gujiya yana bayani a Edo State, wani matashi da ya karatu a wurinmu ya ce na tara ta gujiya, ce ya gujiya haka, ta ce subsidy, subsidy, subsidy. To in ma ba dalili ana yi, bare yanzu akwai dalili, subsidy. Subsidy din ne wai shine subsidy. In ka taime subsidy, bai ma san ma'anar subsidy ba, kawai ji ake subsidy, rayuwa ta yi kunci, subsidy. To kowa sai kai faukarsa. Babu kokwanto akwai abubuwan da subsidy ke affecting, tabbas akwai su, kuma akwai justification. Ɗan kasuwa yi making argument ne ya ƙara farashi iya gwargwado da hankali ya kama. Amma akwai abubuwan da kuma ba komai ba ne. Wani lokaci wasu al'amura ƙarancin tausayi ne tsakaninmu da junanmu. Shi mai dama da mai dukiya da mai mulki in ya samu ya taka, shi ma talakan ya samu dan uwansa gaba yake nema yi mai ya taka, a murza talaka. Allah ta'ala ya kare mu duka daga cutan junanmu. Allah ya ba mu ikon tausayin junanmu da kuma tausayawa junanmu. Adu'afan mudha'afa. Wannan adu'afan mudha'afa shine ƙarin da ake na baka yanzu kwano 100, zaka ba da kwano 110 bayan shekara ɗaya. In ka gagara shekara 2, kwano 120, bayan shekara 3 kwano 130. Shine adu'afan mudha'afa. A ƙa'ida wanda ya gagara biya, wasu yadda Allah ya shine ana sauwaka masa a ce to yanzu in ma da hali, tun da kwano 100 nake binka, ga halin da ake ci, ga azumi ya zo, kwano 10 na yafe maka, aje a ci da iyalai. Kwano ta 90 kuma sai ka damun da shi, 10 nan an yafe maka shi. Tausaya wa juna ƙur'ani ya ce mu yaran ma akwai misali.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ai Allah Allah ne. Wato ayar da ya ɗauko kawai yana ɗauko da sayan tuna alaƙata da ayoyin da ɗazu ya ja. Ya ja aya ta 278 da Allah ya ce kar ya ku masu imani ku nisanci abin da ya saura na riba in kuna da imani. Aya ta 299 sai Allah ya ce in ba ku nisanta ba, ku yi shirin yaƙi ku da Allah da manzansa. Aya ta 280 sai Allah ya ce wa in kana zo usratin, in wanda ka ba wa bashin nan ma'abocin kunci ne a rayuwa, talaka ne, rayuwa ta kuntata, Allah ya ce fa nadhiratun ila maisara, a ɗan jinkirta masa zuwa Allah ya yalwata masa. In kuna da ikon yin sadaka wani ɓangaren ma ka yafe masa wani ɓangaren in kuna da imani. Ji Qur'ani. Ita ayar ma da Allah ya yi magana ya kawo bayan maganar riba ne. In kuma ka duba alal umum, Allah ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha a cikin suratul Talaq, sai yaj'alu Allahu ba'da usri yusra, aya ta 7 a Talaq. Allah bai dora wa rai sai abin da ba za ta iya ba, sai ya ce sai yaj'alu Allahu ba'da usri yusra, Allah zai sanya sauƙi bayan kunci. So a ka'ida wanda bai da hali tausasa masa ake, a ƙara masa lokaci mai tsawo, a ce babu damuwa an yafe maka, a'a ka je in ka samu ka zo ka biya. Shi mabukaci mai cin bashi ba ƙara damuwa ake masa na cewa za a ƙara interest a kai ba, yafe masa ake. Kuma interest ɗin nan aka biye masa shi yake karya tattalin arzikin ƙasashe da dama. Yanzu the highest interest a duniya a this year, early this year, a ƙasar Turkiya ne.
Interest rate kawai sanda ya kai 43.75, 43.75%. Ko a Najeriya sanda interest rate a February this year, a bisa ga wasu alkaluma, sanda ya kai 22%. 22. So a ka'ida tausaya mutum ake yi, ba kuma ƙara masa damuwa ake yi ba. Mu nisanci riba, duk abin da yake na riba mu nisance shi. Shi yasa yana da kyau mu riƙa ba wa bankuna da ba sa da alaƙa da riba muhimmanci. Akwai su da dama a Najeriya, akwai su a duniya, akwai su a Amerika, akwai su a Ingila, akwai su ƙasashen Laraba, ga sunan birjik. Ko Ingila ka je akwai waɗannan bankuna da. In ka je Amerika akwai bankuna, a Najeriya akwai su. Ga irin su Jaiz, ga su Taj, ga irin su Lotus Bank ko ga irin su Sterling. Duka a cikinsu akwai wanda suke da ɓangare da bai dealing da riba. Wasu man aka shiga kasuwanci ne za ku yi na partnership, a riƙa juyawa, ko da an samu wani abu bai zama riba ne wannan, saboda agreement ne na kasuwanci, ko wani nau'i na musharaka ake yi, ko wani abu na mudaraba, ko abun da ya kama da haka. So yana da kyau mu riƙa gane wannan. Kuma ka'ida non-interest banking system ba na musulmai ne kadai ba, har wanda ba musulmai yana iya benefited. Kuma riba yadda take haramun a Ƙur'ani, haka take a haramun a cikin sauran alkutubus samawiyya, sauran takardun da Allah ta'ala ya saukar. An haramtar da riba a Ƙur'ani, an haramtar da riba a cikin Linjila, an haramtar da riba a cikin Attaura da makamantansu. Don haka a du'afan mudha'afa, wannan ninkin ba ninki bai da amfani. Allah ta'ala ya kare mu daga cin riba, ya kare mu daga ba da riba, ya kuma kare mu daga yi wa riba hidima. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, la'allakum tuflihuna. La'allakum wannan litta'alil ne. In kun yi takawa zuwa ga Allah zai kai ku zuwa ga rabauta. Me dalili? Da mai ba da bashi da mai cin bashi, in su biyu suka yi takawa, alkawarin Allah ne yana da ƙofofin da zai buɗa musu na me? Na wadata. Saboda babu mai takawa da Allah baya bashi arziki ko wadata ko mafita. Misali ko ƙwaya ɗaya Ƙur'ani a ramar.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Wannan to shi ke nan arama na yanke ka saboda lokaci. Suratul Talaq ita ma ƙarshen aya ta 2 da kuma farkon aya ta 3. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, wanda ya takawa Allah zai bashi mafita. Kaga kenan kai mai ba da bashin ba dabara ka tare bake baka arziki ba, Allah ne yake ba da mafita. Wanda zai ci bashi kada ya kai kansa zuwa ga riba, saboda me? Saboda Allah ke ba da mafita. Sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah yana azurta mu ta inda ba ma zato. Sai ka gama irga hanyoyin da kake zato na arziki, sai Allah ya kawo maka ta hanyar da baka zato. Duk magidanci in ka ajiye shi kace ya faɗi yadda ya samu kashi 50 cikin ɗarin yadda ya riƙe iyalansa, mai yiwuwa albashinsa tsananinsa 30,000 ne a cikin shekara gobe, san yadda aka yi ba, Allah ne yake riƙe su. Ba mutumin da zai iya bayani. Saboda me? Saboda taimakon Allah yana da yawa gare mu. Shi yasa in muka yi takawa, mu masu ba da bashi ko mu masu cin bashi, Allah ya yi alkawarin zai ba mu mafita kuma zai ba mu arziki. Ba wannan riba ke ba da arziki ba, Allah ne ke ba da arziki. So da haka mu yi takawa ga Allah, Allah zai ba mu arziki na halal. Na'am.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Wattaqun nara allati uiddat lil kafirin. Allah ya ce ku yi takawa. Bi ma'ana a nan wurin da aka kira wuta da ba ce ittaqullaha ba, to kalmar taqwan nar iya ishara zuwa ga me? Zuwa ga cewa ku bi Allah ku nisanci sabon Allah don kada ku shiga wuta. Ku bi Allah ku nisanci sabon Allah don kada ku yi me? Don kada ku shiga wuta. An ce fattaqullah, ku bi Allah ku nisanci sabon Allah. In an ce wattaqun nara, ku bi Allah ku nisanci sabon Allah don kada ku saba masa ya kai ku zuwa ga wuta. Shi yasa a Qur'ani a wasu wurare Allah yakan kira cewa wattaqun nara. Akwai yar uwarta a Bakara. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Uiddat. Wannan ta Bakara 24, kaga Allah sai Allah ya ce fa illan tafalu wa lan tafalu fattaqun nar allati wa hannasu wal hijara. Ku ji tsoron wuta wacce makamashinta mutane ne da duwatsu, ko gumaka da duwatsu, ko kuma wanda suka kafircewa Allah da gumaka. Sai ce uiddat lil kafirina, wanda an yi tanadinta dan wanda suka yi wa Allah tawaye, ba su bi umarninsa ba, wanda suka juya wa dokar Allah baya, wanda suka kafirce wa Allah subhanahu wataala, dan su Allah ya tanadi wuta. Wannan yake bayyana mana cin riba yana kai mutum wuta, saboda yadda Allah ya kulla alaka tsakanin wannan aya ta riba da ya ce la'allakum tuflihun, sai ce wattaqun naral lati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wuta da aka tanade ta don waɗanda suka bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ita wuta, ka kalle ta ka ji labarin wutar jahannama, wutar laza, wutar sa'ir, ka bi Allah don kada ka shiga cikinta, kai mai imani ne. Ka yi wannan, kai mai imani ne. Mun san kissa ta sahabi radiyallahu anhu da fiyayyen halitta ya ɗora shi akan wasu mutane, ya ce ku bi wane ne shugabanku, duk inda kuka je, duk abin da ya muku umarni ku bi shi, abin da ya hana ku hannu. Da suka yi tafiya, suna kan hanya sai suka bata wa shugaban su rai. Shi kuma da ya tashi suka ba shi haƙuri, sai ce ba zai haƙuri ba, ai fiyayyen halitta ce a masa biyayya. So da haka sai sun kura wuta, wuta da ta kai wuta ta bala'i, sun fada sun ƙone, sai ya haƙuri. Wasu na ƙoƙarin hura wuta, sai wani sahabi ya koma gefe ya ce ni fa daman tun asali wallahi na bi Annabi Muhammadu don tsoron wuta ne, ni dama ita wutar nake tsoro na bi shi, kuma yanzu na zo na shiga cikinta dalilinsa, ni fa daman ita nake tsoro na bi shi. Kawai da na ji siffar da na ce gara mu bi shi mu zauna lafiya. Shikenan, sauran sai sa musu kokwanto a zuciya, ba shubuha ba, ka za akwai sa shubuha, sai dan sa musu kokwanto, sai suka ce su ma sun fasa. Suka da so ga fiye Allah ya ce ai da kun shiga wutan ba za ku fito ba. Sai ya ce innama ta'a fil ma'ruf, ai ana biyayya a cikin abu mai kyau ne, ai ba zai ce ku shiga wuta ku shiga wuta ba, ta ya za a yi haka? Dan an ce ka bi shugaba kuma ba a ce ka bi shi akan bata ba, a ce in yi hana ka sallah ka bari, in yi hana ka azumi ka bari, kuma wannan ai bai zama biyayya ba. Allah ne ake masa biyayya ido buɗe da kuma ido rufe. Bayan biyayya ga Allah da bin annabinsa, dukkan ɗan adam ana haura ana aunawa, inda ya dace abi, inda bai dace ba, in na ƙwarai ne a roƙa masa gafara Allah. Amma ba a bin ɗan adam ido rufe, in an yi wasa sai a tafi wuta. Allah ya kare mu daga shiga wuta. Don haka wannan wuta uiddat, an tanade ta dan kafurai. Da wannan Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa a yanzu da muke magana wutar lahira tana nan, don an ce uiddat, an riga an tanada, sai ya kira ta a fi'ilu madi ne mabniyun lil majhul. Uiddat, an riga an tanade ta, ba nan gaba za a yi ta ba. Yanzu haka da muke magana wuta tana nan, kuma aljanna tana me? Tana nan. Allah ka samu aljanna, Allah ta'ala ka samu aljanna, Allah ta'ala ka samu yan aljanna ne, Allah ka samu wanye lafiya. Ni dai Allah ya jarrabe ni da ƙaunar aljanna. Ka ji arama hada ko aramami? Ni dai haka kawai Allah ya jarrabe ni da san aljanna. Kuma ita wuta ko kallo a lahira mun roki Allah ya yafe mana. Hasan an ce dan wuta dan aljanna iya leƙa ya kalli yan wuta ana musu azaba. To ni wannan kallon ma na ji aljanna aran ma na yafe. Za ka je kallo kai? Arama za ka je? Arama ma ya ce ba zai je ba. So a cikin ku wanda ya shiga aljanna zai je kallo, Allah ya kiyaye hanya. Amma mu wallahi kallon wuta ma daga aljanna amma leƙa ba na so. Na kunna asalin tibin aljanna na kalla ma na yafe. Ba ma buƙata wannan. Wanda zai kalla Allah ya kiyaye hanya da lafiya. Na'am.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Wa ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, war rasula da manzo. Wane manzo a cikin al'ummar mu? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ya zo da ar-rasula, ba a ce wa ati'u Allah wa rasul ko aka wuce, zaka ce war rasula. Zuwansa da al yana bayyana is definite a wajen Turawa. Definite kuma ya zama ma'aruf. Zamansa ma'aruf iya nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan na biyu, da dukkan manzannin da Allah ya turo.
Wanda Annabi ya ba mu labarin su a Ƙur'ani da aka masa wahayi ko a sunna na hadisansa. Duka manzanni sun shiga ciki, saboda mu a Musulunci ƙaryata annabi ɗaya ƙaryata dukkan manzannin Allah ne. In mutum ya ce ya yarda da Annabi Muhammad da Annabi Musa da Annabi Ibrahim da Annabi Idris, sai ya ce bai yarda da Annabi Isa ba, ya zama mai imani? Bai da imani. Mu ba a rejecting annabi ɗaya, duk mun yarda da su. Kuma ba ma tuhumar annabi daga cikin annaban Allah ko da cuwa-cuwa ko da rashin gaskiya. Dukkaninsu kalu sami'ina wa ata'ana ne, dukkaninsu mun yarda da su. Ba ma tuhuman kowane annabi daga cikin annaban Allah, duk mun yarda da su, mun yi imani da su, kuma duk mutane ne na ƙwarai, kuma su sun fi ɗan adam gama gari a bayan ƙasa. Don haka wa ati'ullaha war rasula, ku yi biyayya ga Allah da manzansa, la'allakum turhamuna, wannan zai sa a muku rahama. Shi ma sai aka gina akan fi'ili mudari'i mabni lil majhul, za a muku rahama, bi ma'ana Allah zai muku rahama. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, ina faɗa sai in tuno Imamu ahli sunna namu Malam Abdulwahab Abdallah na Kano, Imamu ahli sunna. To Allah ya ƙara Imam lafiya da nisan kwana da imani. In na gan shi ina koyi sai in ce Imamu ahli sunnati wal jama'a wa kaza wa kaza wa kaza. Ba nan ba zan faɗa ba, a kunnensa nake faɗa, sai ya kamo ni tukunna. To tunda bana kusa da malam yanzu ba zan faɗa ba. So da haka wa ati'u Allah war rasula, ku yi wa Allah da manzansa biyayya, wannan zai sa a muku rahama. Abinda wannan ke bayyana mana na farko, bin Allah da bin annabinsa yana iya ba wa ɗan adam rabautuwa duniya da lahira. Arama akwai misali ko ƙwaya ɗaya? Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Wannan to yayi to abu biyu ne, ina ga ka nemo min koda na rabautuwa wannan din ma riƙe ta, za mu yi aiki da ita insha Allah ta'ala. Koda ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, da ita da yar bayanta.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan zai zama cikin Suratul Ahzab ba, aya ta 70 da 71. Allah ya umurce mu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mu faɗi magana mai kyawu, magana ta gaskiya, magana mai amfani. Sai ce yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha, wanda ya wa Allah ta'a, wa rasulahu, da manzon Allah, sai ce me? Faqad faza fawzan azima. Wannan muhallu shahid da yake nan, yi wa Allah da yi wa annabi biyayya shine rabo mai girma. Shi Allah babu kuskure a maganarsa, manzon Allah babu kuskure a cikin abin da ya karantar da mu. Duk abin da ya koya mana 100% daidai ne a cikin ibada da bautan Allah. Kuma bin Allah da bin annabi shine rabo wanda yake mai girma. Ayar da ya ja kuma tana bayyana mana saba wa Allah da saba wa manzon Allah yana bata aiki. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a amalakum. Wannan Suratul Qital kenan ko Suratu Muhammad aya ta 33. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. Sai ya ce kar ku kuskura ku ɓata aikinku. Ibnu Kathir Maula ke cewa saba wa Allah da manzonsa yana ɓata aiki gaba ɗaya. Me ɓata aiki shine ridda, mutum yana barin imaninsa bai sani ba gaba ki ɗaya. Gaba ɗaya mutum zai barin imani bai sani ba. Don haka wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamuna shine fawzan azima, rabo mai girma. Saba musu kuma bata aiki ne. Allah ya kare mu daga bata aiki. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan aya ta 133. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Sai mu yi wa kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Wa atubu ilaik, wallahu ta'ala alam. Darasin mata na gobe insha Allah zai ci gaba.